To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta yi rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar
Kuma na sha wahala, Allah ne ya taimake mu, yunwa ta kusa ta kashe mu, don yanzu ma haka duk ba mu da lafiya, ba da lafiya ma yanzu.
Wanda aka kawo mu abbatuwar sas watan 3 a ciki ba abinci, a cikin ruwa muke kwana.
Ɗaya daga cikin matasan nan 'yan jihar Kano kenan da 'yan sanda suka kame gami da yi musu ƙanshin mutuwa na sama da kwanaki 90 da suka shaƙi iskar 'yanci a yau, da yanzu haka dai tuni sun iso nan Kano yake magana mashau-mashau biyo bayan yadda suka kwaci kai da ƙyar. Bayanai da ke da alamun reshe na neman juyewa da mujiya a dangane da rikicin kwamishiniyar jin kai ta jihar Kano da wata likita a asibitin Murtala na ci gaba da bayyana. Har ma dai wasu marasa lafiya a yau ke cewar da dukkan alamu fa abin da ya faru a waccan rana tsakanin ita kwamishina da likita an fasa mu zaƙewa tare da ke da'awa da allar rantsuwarsa gwamnan Kano. Hattara dai magidanta musamman ma masu nauyin bacci, domin kuwa yanayin sanyi da ya fara saɗaɗowa, barayi sun ɗauki wani sabon salo ta hanyar da suke tsallakawa gidajen mutane su kuma kwashe maka kayan ka kankat ba tare da ka farka ba. Idan ma dai sun so hatta wandan jikinka za su saɓule su kuma yi awon gaba da shi, sai bayan sun tafi kana ka farka. Yayin da ake tsaka da rikici kan zarge-zargen keɓewa har ma da saka labule tsakanin kwamishinan jihar Jigawa Auwalu Sankara da kuma wata matar aure a nan Kano, sai gashi an sake gano wani gogarman da bayanai ke cewa sama da siddi 400 ya mutsiki. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau, tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari shirin na yau dai kamar ta jiya mai sauraro, mu faro da batun yaran nan da halin yanzu tuni sun iso nan jihar Kano tun bayan shafe sama da watanni 3 riƙe a hannun 'yan sanda kan zargin cewa sun yi zanga-zanga har ma dai da ɗaga tutar ƙasar Rasha. A wani lamari da mai sauraro tun a wancan lokaci kaji yadda suka dinga yanke jiki suna faɗuwa a cikin kotu a wani yanayi mai kama da rai kwakwai mutu kwakwai. To sai dai bayan bayyana wancan faifan bidiyo kamar yadda ka ji al'amura sun rikice musamman ma dai a can matakin tarayya. Al'amarin da daga ƙarshe dai babu wani zaɓi ga gwamnatin ta tarayya sakamakon matsin lamba da kuma Allah wadai da irin tsananin ƙetar da aka nuna waɗannan yara a lokacin da suke riƙe a hannun 'yan sandan, da ta kai ga ƙarshe dai shugaba Tinubu ya ba da umarnin gaggawa da a sake su tare kuma da kashe shari'ar ma baki ɗaya. Wanda a safiyar Talatan nan haka ta faru. Mai shari'a Obiora Egwuatu dai ya soke karar ma baki ɗayanta bayan da lauyan da ke wakiltar babban attorney janar wa ministan shari'a na ƙasa Alhaji Lateef Fagbemi Muhammad Abubakar ya gabatar da buƙatar janye ƙarar a kotun, wanda shine dai daraktan gabatar da ƙara na tarayya ya kafa hujja da cewa bisa tanadin doka sashi na 174 sakin layi na 1 na kundin tsarin mulkin ƙasa wanda aka yi wa gyara a shekarar 1999 da kuma sashe na 108 na dokar gudanar da shari'ar laifuka ta shekarar 2015 sun janye wannan ƙara. To sai dai mai sauraro wannan lamari fa ya zo da wata irin fuska wanda an daɗe ana faɗa, to amma dai da yawa ba kowa ya kai ga fahimtar hakan ba. Ga misali dai lauyoyin da suka yi ruwa suka yi tsaki sun haɗar da Hamza Nuhu Ɗantani da kuma barista Abba Hikima Fagge da dai sauransu daga nan arewacin ƙasar nan, yayin da kuma daga kudancin ƙasar nan akwai lauyan nan ɗan gwagwarmaya wanda ko da a kwanakin baya sai da ya zo nan Kano akan lamari makamancin haka, wato barista Deji Adeyanju. Babu shakka irin wannan tausayi da waɗannan lauyoyi suka nuna waɗannan yara na nuni da cewa a ko ina ba akwai na Allah masu kuma kishin ai daidai, ba waɗanda kullum ba su da magana ba sai dai Allah ya kiyaye ka. Komai aka yi yayi daidai ba tare da kallon haƙƙi ko kuma abin da ka je zo ba.
Tabbatar da sallamar waɗannan yara ko ke da wuya, da yawansu ma suka fashe da kuka domin dai ganin cewa a al'adance a tsari irin na Najeriya, musamman ma dai a lokacin da aka ce ane maka tuhuma irin wannan, duk da yake dai har zuwa yanzu babu wata hujja da aka gabatar akan haka, ba kasafai da wurwuri aka fiye samun kai a hakan ba.
Muna godiya sosai.
Abubakar Ibrahim baban yara ya bayyana cewa har yanzu dai ba cinya ba kafar baya, ba wai batun sakin waɗannan yara ba, dama dai irin wannan cin kashi an daɗe ana yi wa al'ummar arewacin ƙasar nan, domin ko dai a ce wasa da ɗan da aka haifa a jihar Kano da kuma wanda aka haifa a jihar Legas, kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya dukkaninsu ɗaya yake kallon su. A don haka ne ma babu wani dalili da za a bambanta, wanda kuma irin wannan bambanci shine ka iya haifar da wani mummunan rashin fahimta da za a yi shekara da shekaru al'amari bai gyaru ba.
Yaran nan wasu gab suke da gama karatu, da an tsaye musu da karatuttukansu, an tsaye musu da rayuwarsu. To ya kamata shugaban kasa ya musu adalci, duba da abin da yake faruwa a yankin yan Biyafara, abin da suke yi yanzu haka gashi nan yana yawo a Facebook, mace ta take tutar Najeriya ta daga ta Biyafara tana tsaye tana nuna ma saboda su sun isa. Mu yan arewa mu ne ba mu da gata, mu ne ba mu da uwa a gindin murhu, mu ne ba mu san ciwon kanmu ba, mu ne mutane waɗanda suke kaman dabbobi. So shi sa ake mana irin wannan tukin na babu gaira babu dalili. To amma ba wani dalili da zai sa wa'annan yara ba a biya su diya ba, domin idan abin nan wani abu ne ma muhimmi, su fa ɗauki suka nema. Wancan kuma cewa ya raba ƙasar, shi yana ma yankinsa kullum a haka ike, har ma gwamnati ba ta da wani ƙoƙari da za ta iya masa. To ya kamata mahukunta su tsaya su duba wannan fa abin da yake faruwa tsantsan rashin imani ne, kuma tsantsan rashin adalci ne, kuma zaman lafiya ba zai samu da haka ba. Saboda haka ina fata su duba.
Abubakar Ibrahim kenan, gwamnati ikon Allah. Yanzu kuwa bari mu koma batun nan da jiya mai sauraro muka faro, yadda wata likita a asibitin Murtala ta yi zargin cewa kwamishiniyar jin kai ta jihar Kano Hajiya Amina HOD ta ci zarafinta, har ma da take mata barazanar cewa za ta haɗa ta da gwamnan Kano sai kuma ta gane kuranta. Tun dai ajiyar mai sauraro ka da ƙungiyar likitoci a nan Kano ta baiwa gwamnan Kano wa'adin awanni 48 domin da ya sutale ita Hajiya Amina HOD daga mukamin nata, suna masu cewa irin wannan salo da ita HOD ta ɗauka ko kaɗan ba yanayi ne na mutunta kai, ballantana kuma wanda aka same shi a bakin aikinsa ba. Duk da yake dai a wata zantawa da muka yi da wasu marasa lafiya har ma dai da masu jinya a asibitin na Murtala da kuma suka yi da'awar cewa sun da wancan lamari ya faru a gaban idonsu ne, sun bayyana cewa akwai dai alamun cuccuɗa zance, musamman ma dai daga kalaman ita kwamishina, domin kuwa galibin abin da aka wasafo cewa ya faru daga ɓangaren ita kwamishina akwai ayoyin tambaya kai. Da amma dai bari mu sake komawa ga kalaman ita kwamishina, domin kuwa aiko babu komai shi tambarin talaka cikinsa.
Ya tafi zai je baya, shi mijin kuma ni ban san shi ba ne, sai na ce a ko kai ne CMD din? Su ce a ni ba CMD ba ne, ni mijinta ne, na zo ne in ɗauke ta. Ya za ka ɗauke ta tana ganin patient kuma ka ɗauke ta? Eh, za a zo a ci mata mutunci. Na ce wallahi ba wanda ya zo ya ci mata mutunci, hasali ma ni ban ganta ba, bata bani audience ba, bare mai magana, ban san muryar ta ba, ta shiga ta kulle. Eh, kaza kaza, ni waye, kaza kaza, an ce ke kwamishina ce, wace ce kwamishinar, waye ma gwamnan, after all ma shekara 4 za ku yi. Sai yara yan gurin da irin yan cikin asibiti, yan zango ɗin nan suna gurin cikin asibitin birni, suka ji ya ce wai gwamna shekara za su hawo komisan shi, dan Allah ku yi haƙuri, kar mu zo mu tada hayaniya a wannan wurin, ga marasa lafiya. Suka ce to shikenan hajiya. A gaban shi CMO din ya faɗi wannan. Can muna magana yana ban haƙuri, sai ce dan me zaka ce gwamna shekara 4 zai, kuma ka ce wai wace ce kwamishina? Kamar fa yanzu idan kwamishina of health ne ya zo nan haka zaka gaya mishi? Shi ma ya nuna mishi bai daidai ba. Sai ban haƙuri, na ja mota zan tafi, sai ga mijin ya tafi, sai ya kuma dawowa. Ashe dawowa ya sai ya ɗauke ta, ta bar marasa lafiya, sai ya tafi da ita, ya tafi ta tafiyar ta. Na ce to in dai ni dai yanzu labarin da na ji a kaina za su tafi yajin aiki, to ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Aikin da aka bani as kwamishina ta humanitarian, ta jin kan talaka, ta kula da hakkin talaka, na je kuma na yi abin da ya kamata akan talaka, akan asibitoci, abin da yake faruwa. To ni an dai akan wannan ne za a sauke ni, to na fawwala Ubangiji Allah ya min zaɓi mafi alkhairi.
To sai dai batun zarge-zargen yadda likitoci a asibitin na Murtala suke cin zarafin marasa lafiya har ma dai da masu jinya, al'amari ne da aka ɗau lokaci ana gwaggwama numfashi a kai, domin kuwa a duk lokacin da lamari irin wannan ya faru kowane ɓangare zai ja tunga tare da da'awar cewa shine da gaskiya.
Wanda irin hakan ne ma shekaru 2 da suka gabata iyayen wata baiwar Allah Malama Sha'awa suka yi zargin cewa irin wannan sakaci na ma'aikatan lafiyan asibitin na Murtala shine sanadiyar mutuwar 'yar uwarsu mai juna biyu ɗauke da 'yan biyu. Al'amarin da daga bisani bayan kafa kwamitin bincike har ta kai ga an sallami wani likita tare kuma da dakatar da wasu ma'aikatan lafiyan da aka samu da laifi makamancin haka. Amma dai mai sauraro, wannan dai misali ne abin da ya faru har gwamnatin Kano ta ɗauki mataki a baya. Sai dai mahaifin waccan yarinya ya bayyana cewa sun yi mamaki irin salon tsiwar da ita waccan likita ta dinga wa ita kwamishina a waccan rana, duk ko da cewa abin da idanuwansu ya gane musu da maslaha da girmamawa ita kwamishina ta zo musu.
Da ni kaina a lokacin bayani sai nake cewa, to wani irin atutu ne na ɗabi'a na ma'aikatan asibiti? Dan fa talaka aka ajiye ku, dan mu aka ajiye ku, inda babu mu bayan da za a yi ku a dinga gwamnati ta dinga kwashe maƙudan kuɗi tana biyan ku albashi. Ki ga ni ma da ta ga nake cewa ranke daɗe, da ta ga allurar za a samu ko ba za a samu ko ga inda za a samu, da shi kenan. Kaga in ma da allurar nan a matsayinta na wannan sai ta rubuta mu ga inda zaka samu allurar nan. To wallahi ba samu allurar nan ba. In yarinyar da kwanan ta ya kare, wallahi da ta mutu.
Ta zo wa ita wannan likita, amma abin mamaki sai gashi ƙarshe ma dai mijinta ya zo ya sungume ta daga asibitin, ta yi biris da marasa lafiya ta tafi abinta. To sai dai daga bisani likita bokan Turai ta bayyana cewa duk waɗannan kalamai na kare kai ne, domin kuwa ita aka ci zarafi, don haka ne ma har ya zuwa yanzu tana kan bakanta na fatan gwamnatin Kano ta bi mata haƙƙinta. Abin da ya saurare martanin wancan kwamiti na musamman da gwamnatin Kano ta kafa domin dai bibiyar abin da ya faru tare kuma da ɗaukan matakin da ya dace. Bari mu leƙa kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemo, kotun mai shari'a Malam Umar Sunusu ɗan Baba Dukurawa, a inda aka gurfanar da Abba Ahmad Shata da kuma Halifa Aliyu, sai kuma Abdul Abdullahi, sai kuma Badamasi Salisu. Ana dai tuhumar matasan ne da laifin haɗa kai, shiga ta laifi da kuma aikata sata. Kamal Salihu ‘yan mata gabas dai shine mai ƙara da ragowar wasu mutum biyar, a inda suka yi kukan cewa mazauna unguwar ‘yan mata gabas Rijiyar Lemo ne, kuma waɗannan matasa sun dame su, sun addabe su da shiga gidaje, da musamman ma dai ta amfani da wani salon kulumboto, a inda duk abin da za su ɗiba a cikin gidanka sai sun kammala sun tafi, kana daga bisani kuma idan asuba ta yi ka iya farkawa. Duk da yake dai Abba Shata da Halifa Aliyu sun amsa cewa sun saci babura guda biyu, yayin da ragowar wayoyin kuma da aka yi zargin an sata sun bayyana cewa ba su ba ne. Shi kuwa Abdul Abdullahi ya bayyana cewa katifa kaɗai ya ɗauka, bai ɗau babur ba, yayin da shi kuwa da Masi Salisu ya bayyana cewa ajiya kawai aka kawo masa kaya, daga bisani kuma sun zo sun ɗauki kayansu. Mai gabatar da ƙara Barista Usaini Musa ya shaida a kotun cewa suna nema a ba su wani lokacin domin dai gabatarwa da kotu shaidu dangane da tuhumar da ake musu. Sai dai daga bisani makarayan sun bayyana cewa sun kaɗa matuƙa, musamman ma dai da salon siddabaru da kuma kulumbotan waɗannan yara ke amfani da su domin dai kwashe kayan jama'a.
Sunana Salisu Tatin Baya. Ni nan da nake yin magana da kai, sun haura gidana, sun ɗauki babur a gidana, kuma a unguwan nan tamu gaba ɗaya akalla yanzu magana da ake baburin da aka ɗauka ya haura guda 18. A yanzu kuma mun tabbatar da cewar ga barayin nan Allah ya sa an kawo su kotu. A yanzu ɗin nan zaman da suka yi daga gurin 'yan sanda zuwa yanzu, a yanzu a unguwan wallahi ta zauna lafiya sakamakon rashin waɗannan yaran. To gaskiya ka gani je kamar ni yanzu da nake magana da kai, salon da aka yi aka shiga gidana, mu 17 ne a cikin gidana, sanda aka haura aka shiga gidan wallahi babu wanda ya farka. Labarin da muke samu, akwai asirin da suke zuwa da shi gidan, sun ma tabbatar mana da cewar da asirin in suka ajiye ma a gida wallahi har su fita daga gidanka ba za ka farka ba. Ni nan da yake yin magana a yanzu, a cikin barawan akwai wanda yake tabbatar mana da cewar bayan ma an ɗauki baburin na, saboda garanti da suke da shi da asirinsu, bayan an ɗauki baburin an je an ɓoye wayata da power bank ya ganta, ya sake dawowa ya biyo bayan sun ɗauke baburin, kuma ya sake dawowa ya ɗauke wayar da power bank ɗin, wanda yake cewar muna da tabbacin cewar wannan asirin yana hannunsu, kuma da shi suke amfani suke shiga gidajen mutane domin cutar da mutane.
Hausawa kan ce rana dubu ta ɓarawo, ɗaya kuwa ta ita ce ta mai kaya, dubin wani matashi ce dai har wa yau ta cika bayan da ya tsinci talatar sa a Laraba a sa'ilin da ya shiga cikin wata makarantar firamare, gami kuma da yi mata mai kankat, duk da yake dai daga ƙarshe ya shiga hannu. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Matashin mai suna Sunusi Saminu, mazaunin unguwar Zangon Dakata, wanda ofishin 'yan sanda na Dakata suka gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar musulunci da ke Jigirya bisa tuhumarsa da laifin haurawa wata makaranta tare da yin sata, wadda laifukan nasa suka saba masashi na 215 da kuma 133. Tun da fari dai, wata mai suna Zainab Suleiman Kawo ce ta kai kararsa ofishin 'yan sandan na Dakata da ta ce ya haura mata cikin makarantarta wacce ke zaune a unguwar ta Dakata da misalin ƙarfe 2 na dare tare da kwashe mata fankoki guda huɗu wanda kimar kuɗinsu ya kai naira 100,000, sai janareto da kuɗinsa ya kai naira 300,000, sai kuma spika wacce ba kiyasta kuɗin nata ba, da kuma wasu muhimman kayayyakin takardu da suka kai naira 250,000, sai kujerun ƙarfe da jar waya ta wuta da kuma abin sauke layi na wuta waɗanda ba a san kiyasin kuɗinsu ba, kazalika kuma da tsabar kuɗinta naira 35,000 waɗanda dukkaninsu ya yi awon gaba da su. To sai dai bayan karanto masa waɗannan kunshin tuhume-tuhumen da ake masa ne dai ta bakin mai gabatar da ƙara Murtala Abubakar, a nan ne dai wanda ake tuhumar ya amsa laifin nasa, amma sai dai ya bayyana wa kotun cewa shi dai a iya saninsa fanka biyu ce kawai ya ɗauka, kuma ita ma dai mai gadin da ke aiki a lokacin ya karɓe su. Wanda bayan ji daga gare shi ne dai kotun ta waiwai mai gabatar da ƙara da su bayyana shaidu kan wanda ake tuhumar, sai dai kuma mai gabatar da ƙarar ya bayyana wa kotun cewa suna da shaidun da za su gabatar, amma a ba su wata rana da za su bayyana su. Wanda da jin hakan ne dai kotun mai shari'a Malam Ibrahim Abubakar ta ɗage sauraron wannan shari'a har zuwa ranar 21 ga watan 11 na shekarar nan da muke ciki, inda ta yi umarni da ci gaba da tsare wanda ake tuhumar. Amma kuma sai dai kotun daga bisani ta yi umarni da a ba da belin wanda ake zargin, wato dai Sunusi Saminu, kan sharaɗin da ta gindaya na ajiye tsabar kuɗi naira 200,000 a matsayin security, wanda ta ce saɓanin hakan zai ci gaba da kasancewa ne a cikin gidan gyaran hali da tarbiyyar har dai zuwa waccan ranar.
Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma Aisha Sani Haruna da suka taimaka wajen kawo muku shirin. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.